مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. لما سبق ناصر لك بالحق ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك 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 ربنا إليك المصير. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم الأغلال والأذقان فهم مقمحون. جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم. محمد رسول الله، محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. وبعد، mai girma sarkin rana wanda muke tare da shi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ƙara tsawon lafiya. Manyan malamanmu, a sai Malam Abdulkarim, wanda na san da shi muka bari da wannan laspikan, wallahi za mu gamsu, za ma mu samu fiye da abin da ake zato ɗin, dan abin zato ne, sai dai da yake zaton yana da kyau, zinnu bil mu'minina khaira. Imam Malam Abdulaziz, wanda tun ina masauki nake ji shi yana yin abin da shi ake so a yi a wajen maulidi, nuna ɗabi'u da halaye na manzon Allah, nuna maka kyawawan ɗabi'un manzon Allah, halayen manzon Allah, jarumtan da kyauta da sauransu. Wannan shi ake so. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa zakara Allah kaseera. Allah ya ce ya kamata ya tabbata gare ku koyi mai kyau da manzon Allah. Duk wanda zai koyi da manzon Allah ya samu kyakkyawan abin nema. Uswatun hasana, ai koyi mai kyau da Annabi Muhammad. Amma Allah bai ce dole ba. A sai Allah ya ce liman kana yarjullaha, wanda yake kaunan Allah ya yarda da shi, to ya zo ya zauna ya ji waye annabi, menene ɗabi'arsa, ya koyi. Wal yawmil akhir, wanda ya tabbatar zai tashi ranar lahira hufatan qurratan gwarala, to ya zo ya ji menene mazala. Wannan ayan kawai tana nuna mana wanda ke da imani ke zuwa wajen maulidi, wanda bai da imani na ruwan shi da wani maulidi, don bai da wata alaka da annabi, balle ya zo ya gode abin da annabin ya yi. Duk wanda ya gan shi a wannan gurin yana cewa ne, ni dai annabi ya amfane ni, bari in je in ji menene zai ƙara gaya mu. Kai, tunda taron nan na annabi ne, ni kan gaskiya bari in je in gode wa malamai su gaya mun masoyina in ji daɗi. Amma kaga wanda ba masoyinsa ba ne, bai amfane shi ba, bai kawo mar komi ba, to ina ruwan shi da maulidi? In kuka yi masa ya ce kun yi haramun. Gaskiyanka ne, haramun ne a gurinka, gaskiyanka ne. Dama ai haramun ne a gurinka. Yanzu kam don Allah akuyarka in ta mutu ai haramun ne a gurinka, amma ka ce wa kare haramun ne a gurin shi? Shi kayansa ne, zai tattara ya tafi ya ci. Haka wallahi wanda duk kaga bai mai da hankali da irin wannan aiki ba, ka tausaya masa, balle har ka busa lasfika ka ce za ka faɗi irin wannan aiki. Allah ya kiyaye. A sai limamin goma shi ma yanzu ya shigo, malamai da yawa sun shigo wannan guri sun zauna, kuma an gabatar da abin da ya gabata. Babban limaminmu na wannan gari, wanda alhamdulillah tunda aka samu maulidin nan kullum sai ya kira ni, yau ma ya kira ni, nace masa ina so ba, ban san dai yadda za a yi ba, kuma ina da maulidi a ɗan wata gobe, ga kuma maulidin ƙur'ani. Haka dai dole na saki abin da nake yi sai na zo, kuma sai na ga na fi kowa jin daɗi da na zo.
Saboda kila ni ne ƙaramin mutum cikin wannan taron. Babba dai sarki, mai bin shi liman, mai bin shi Malam Abdulkarim, mai bin shi Malam Abdulaziz, mai bin shi limamin goma, da ɗayan da wancan da wancan. Amma ni ne dai ɗan ƙarami a cikin taron. Saboda gaskiya ni ne a hafu kuma a hawaju. Gaskiya in na tsinci kai na irin wannan taro na kan ji daɗi ƙwarai. Taro mai albarka, muna roƙon duk wanda ya zo nan, kamar yadda sarki ya faɗa, Allah ya biya bukatun shi. ‘Yan uwanmu wanda kullum suke bin maulida da kayayyakinsu don sayarwa, Allah ka sa albarka cikin kasuwanci, kuma Allah ka sayar musu. Wallahi ‘yan uwa, Malam ya yi maganganu ƙwarai. Ƙarfin in ana son mutum don ƙarfi ne, annabi ƙarfa ne. Mutumin da ya nemi rigima da manzo Allah, wallahi mutum 40 yake faɗa da su, shine Abu Ashad da ɗan Kaldata. Abu Ashad bin Kalda yakan tara mutum 40, 20 nan 20 nan, su ɗauko kowa ya zaɓo sandan da ya yi masa, a fara ɗirkarsa yana zaune, sai ya ci goro tukuna kuna duka, ya tauna goro ya gama miƙewa, in ya miƙe kwato yana miƙewa kowa zai ware. To kana ta ɗirkar mutum za ku yi faɗa, ka gama dukan kuma ya miƙe, kai ka san in ya miƙe abin da zai faru babu kyau. Amma ya zo ya tari manzo Allah, yana son ya gwada shi ba zai imani ba sai in annabi na da ƙarfi. Ko to annabi bai da ƙarfin? Ya gwada ƙarfin ko bai gwada ba? Wannan abin zai sa dole imani. Wani zai zo ya ce ba zai yi imani ba sai annabi na da kyauta. Akwai wanda ya taso daga ƙauyensu, talauci ya dame shi, ya zo ya ce, Rasulullah, an ce kana da kyauta, to ko za ka yi min kyautan da zan gode kuma in imani? Annabi Muhammad da ya yi masa kyauta, wallahi ya kasa ce ya gode. Raƙuma ya duba ya ce ɗiba ka tafi. Ya kora irin in biyar goma ɗin nan suka bar hanya ba a taro su, ba a taro su. Ayin gaga ₦5 ta faɗi ana nemo ta, a ba dala dala. Wake ₦5 ga dala dala ga fon ganyen. Sau da haka sai da ya tafi tsakiyar garinsu, maimako ya ce salamu alaikum na dawo, wallahi tsakiyar gari ya je ya ce waye ho mutane ku zo. Aka ce kai kawo ka ce, ce in mahaukan ne daidai ne. Inna Muhammadan yu'dil adiyata la yahsibuha. Muhammadu yana ba da kyauta ko kirgawa ba yi, duk kuje bayan gari. Raƙuman da aka bai sun fi ƙarfin shiga gari. A bayan gari ya basu, ya zo ya ihu, mutane suka je suka ga duk wannan ko dai ka bata ne, ya ce ai ma na rage, sun yi ta gudu ba na kula su, so da sun yi yawa. Wannan mutumin ya imani dan kyautan Annabi Muhammad. Kyau, akwai wanda ana son shi dan kyau ko? Hassan bin Sabit ɗaya ne daga cikin mawaƙa wanda shine ma jagoran mawaƙan Maulana Rasulullahi. Ɗazu na ji a Said Malam Alƙasim ya taɓo diwani, na ɗauka mai kayan ne ya zo, ashe yaran masu kayan ne. So da haka shi Hassanu mutum ne mai kyauta, mai waƙa. Duk duniya ba a yi mawaƙi kamar Hassanu. Kuma Amina albarki ɗin raɗau. So da haka ina tabbatar muku da Hassanu biki aka yi a Garsasina. Sunan garinsu Garsasina, in ka bar Jidda ka nufi Riyal, kilomita 100 za ka tar da garin Garsasina. To sarkin garin ya yi aure, ya yi aure, sai da ya auri mace 99, ba wanda ta haihu, ana ta neman haihuwa abin ya gagara. Na ɗarin sai Allah ya ba ta haihuwa, sai ta haifi ɗa namiji. Sarki ya ce to shi fa yanzu ya tara mawaƙa, ya ce duk duniya duk inda mawaƙi yake zo, kowa ya zo ya gwada bijintansa, wanda duk ya fi kowa ya zakara a cikin mawaƙan to za a ba shi raƙumi 100, saniya 100, 100, 100, 100, duk abubuwa ɗari ɗari za a ba shi. Sai sarkin fada ya ce ranka ɗe, in kai kyauta ɗari ɗari, an sha yin kyauta 100, ka ƙara. Ya ce to in dai mutum ya na ɗaya za a ba shi ɗari biyar biyar. Ya ce ranka ɗe ka wuce haka. Ya ce kai waziri, Me kake so a yi? Ya ce muna son duk wanda ya maka baitin da ta fi ta kowa, za mu ba shi raƙumi 1000, saniya 1000, akuya 1000, zinare 1000, dubu, dubu, dubu. Mawaƙa suka taru, to waye zai zauna? Mawaƙa suka taru sosai, kowane mawaƙi ya je ya waƙa, sai da aka yi kwana 40. Sarki yana zaune, ko ɗaga kai bai yi ba, ba a yi waƙan da ta gamsar da shi ba. Sai dai kawai fadayi ne suke kari. Kai kana tsammanin an yi waƙa ba a kari ne? Annabinmu Muhammadu, mawaƙi ya cashe gabansa ya yi waƙa kuma har ya ɗau riga ya bashi. Kila za mu zo gaba. Inna lamina shu'ara ila hikimatu yunsarafu ma la yunsarafu fihi. Mawaƙa akwai hikima gurin da ba sa sarrafuwa. Malaman nahu sun ce ba a sarrafa Ahmadu. Yanzu mawaƙi sai ya ce mishi Ahmadu kuma ya wuce, dole ya karɓu. Sha'iri ne, bai da ƙa'ida. So da haka aka yi ta yi, sai kwana na 40 sannan Hassani ya fito. Ya zo ya kalle su, baitocin da yana da yawa, bari ɗan gutsira kawai saboda yanayin lokaci, shimfiɗa da ke. Ya kalli sarki ya ce: "Birul wujuhi karimatun ahsabtu shimmul urufi min ad-dirazil awwal." Ya ce sarki mai farar kujera, mai farar mata, mai farar taguwa, mai farin siddi, mai farin ɗa, mai farin fuska, gashi da dogon hanci, duniya ba a yi kamansa ba. Sai sarki ya murmushi ya ce: "Kai, saniya 2000 za a baka, raƙumi 2000, zinare 2000, komai 2000, ba 2000 ba." Wannan mawaƙin ƙarami ne. Da ya gama, bari in dira inda nake so. Sai suka ce za mu ɗauke ka haya, akwai wani mutum yana da awan cewa abu Allah guda ɗaya, mu kuma mun ga Allah ɗaya ba zai iya da duniya ba, ya kamata ya samu mataimaka. Ai ba wawa irin mai bautan Allah, mai bautan wurin Allah. Ai duk mai bauta wurin Allah, wawa irin shi babu. Yanzu aran ma Allah ya saka masa da alkhairi, da ya tashi daga nan ya faɗo wani abu, shi ma zan ɗan taɓa a ciki. Wauta ne ka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da mataimaki. Yanzu ba wawa ba, wa zai zo yana ce za a je sama? Wanda sama za ka je? Bayan kowa na mutuwa ana binne shi a ƙasa, za a je sama? To ina za ka je sama? Isa ɗan Allah ne, me Allah zai yi da ɗa? Me haɗa Allah kuma da ɗa? Idan Isa ɗan Allah ne, to Maryam matan Allah kenan. Kaga lalacewan za ta yi yawa. Allah kar ka rufe kwakwalwarmu. ‘Yan uwa, suka ce to za mu baka ninkin abin da muka baka, amma za ka shiga cikin gari, ka je ka samu wannan annabi da baitocinka masu kyau, wannan wanda yake ce shi annabi. Kai ya boni. Waye boni? Hassanin ko annabi? Shi ma bai boni ba, bari kai. So da haka Hassanu ya shirya, ya ce kyautar da za a yi masa ma ya haƙura. Ya shigo cikin gari, ya zo ya zambaci addinin Musulunci, ya ɓata addinin Musulunci. Fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cike take da mawaƙa masu hikima, cike take. Kafin zuwa Hassan ai akwai wani wanda ya zo ya latsa majalisar manzon Allah, ya duro da sauri, wai shi ya ga wata makama. Kun san makaman da ya hanga? Addinin Musulunci ya ce in mutum ya cire maka wannan yatsa, wannan yatsa, raƙumi 10, kowane gaba ɗaya raƙumi uku ne da sulusi, raƙumi 10 nawa? 20, 30, 40. In aka cire maka yatsotsin nan, abin da za a biya ka diya raƙumi 50. To amma in kai sata, ka saci 'yar akuya, 'yar akuya guda ɗayan ka sata wadda ake ganin ta kai rubu dinari, za a yanke hannu. Sai tunanin shi ya sauka. Ka san in hankali yake auna abubuwa, shi hankali ba ya riskan dukkan abubuwa, yana riskan ɗan bakin abin da ya gane. Malaman fiƙihu ba su yarda da hankali akan yayi hukunci akan kowane abu ba. So da haka sai ya duro ya ce wannan addinin naka Muhammadu wani irin addini ne? Sai ya ce to mai addini ne yayi da waƙa? Sai ya ce yadin bikam su ma'inun asjidun wudiyat ma'abala kuɗi an fi rubu'i dinari. Sayyidina Ali sai miƙe ya ce izzil amanati baitin bi baitin, izzil amanati agalaha wa arkhasaha zillil hiyanati fa faham hikmatal bari.
Ya ce izul ama, ya ce yadin hannu bi kamsu ma'inin asjidin wudiya, raƙumi 50 aka yi diyan in an yanke hannun mutum za a biya. Ya ce ma ba laha, wani irin addini ne? Kudiyar kuma ya yanke hannu fi rubu dinar akan yar akuya, a maimakon bijimi 50 da za a ba mai hannun da aka yanke masa hannu, yanzu kuma akan yar akuya a yanke hannun. Sai Sayyidina Ali ya dariya ya miƙe ya ce izil amanata agalaha, ai lokacin da hannu ba ta yi sata ba ta kiyaye amana sai ta yi tsada. Zillil hiyanata arkhasaha, kaskantuwan ha'inci sai ya sa ta arha, da ta yi sata sai ta zama banza. Ashe idan ba ka yi sata ba mutum ne nagartacce mai tsada, amma da an maka ɗan buri ina darajanka? Daraja ta zube ko bata zube ba? Sai wannan mutumin Bayahudi ne ya ce kai, sai ya lura da baitin shi, wannan baiti ya yi karina, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya imani don an ba shi abin da ya dace ya ji. Bari in koma gaba. Hassanu sai ya shigo cikin Makka, yana zuwa fadan Maulana Rasulullahi, aka dace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, wa wajhuhu yatala'ala kal badar lailatul qamar, kal qamar lailatul badr. Yana zaune a kujera, fuskar nan tana ba da kaloli kaloli. Fuskar Annabi fara ne ko fat tas das gal tsaf Annabi Muhammad. Ban san yadda zan iya siffata ta ba. Ita fuskar tana da abubuwa ne da yawa. In ka zo ka da manzo Allah za ga fuskarsa tana da fari, amma farin ba irin na takarda ba, kuma tana da ɗan wani kala na jaja-jaja. To idan ka duba sai ka ga, to sai mu ce fara ne mai jaja-jaja ko fuskar. To ƙara gaba, in ka zo kalli hancin sai ka rantse da Allah shi ya zana da biro ya ce Allah ya hanci na irin haka. Duk da ya ce mana na Aisha, ai da ni ne na ce ai da ba zan yi kamar yadda yake ba Aisha, amma wanda ya yi ni yake son ya gani sai ya yi ni fiye da kowa, Annabi Muhammad. Shi dai Hassanu da ya zo ya zuba manzon Allah ido, kuma ta Annabi yana nan lafiya lau, goshin lafiya lau, hancin lafiya lau, labban shi lafiya lau, ƙirjin kamar mutum na saukowa daga matattakalan bene don himma. Idan ka zo wajen ƙwayen idon nan ne rigimar yake, a nan ne rigimar take. Ko ina za ka iya ce kaza ya yi kaza, amma an ka zo idan wajen ƙwaron idan akwai baƙi mai baƙin ƙirin, akwai fari mai fari fat, sai aka sa wani abu kuma yar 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 yar, sai ya riƙa baka. Yanzu ba wani abu yana juya yana ba da waɗansu abubuwa ba, za ka iya ƙirga abin da yake bara, amma irin abin da idan manzon Allah yake ba iya ƙirga. Hassanu da ya zo ya tsaya ya kalli manzon Allah, sai wanda suka riko da gargar sasuna suna ce kai shine fa, zazzage shi da baiti mana, shine fa. Shi Hassanu ya tafi, ba wanda ya gane menene ake. Da ya tafi sai manzo Allah ya kalle shi, sai ce Abubakar, azunnu haza annahu sha'irun, wannan na tsammanin wani mawaki ne fa ya zo ya bata. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullahi, ni ma ai mawaki ne, domin Abubakar yanshidu shi'ira, Umar yanshidu shi'ira, Usman yanshidu shi'ira, wa Aliyu ash'arahum jami'ahu. Sadaka yana yi yana ta kallo, sai ce Abubakar, sai ce ya Rasulullah, ya zaɓi? Ce mawaƙi ne. Ud'uli, Annabi wa ya ce a kira? Ud'uli Aliyan, ya ce a kira Aliyu dan Abu Talib, babban yatsa in baka baka ɗiba noma na Rasulullahi, mijin Fatima ta Zahra, uban Hassan da Husaini, kakan waliyan duniya. Ce a kira shi. Sayyidina Ali ya zo ya ce Aliyu, wannan mutumin ina jin mawaƙi ne, kuma ni na gaishe da wata halitta a lokacin, wallahi har yanzu ba a samu mai halitta irin na Hassanu ba, domin Hassanu in ya fito da halcin shi yana iya goge goshin shi da halcin shi, yana iya zurkuɗa halcin kunnen shi ya gyara da wannan kunnen, yana iya fito da halci ya gyara nan ya gyara nan. Hassani yana iya share wuyan shi da halcin shi. Manzo Allah ya kalle shi ya ce Ali, wannan wani irin mutum ne? Ya ce Rasulullah, kai ka san mutane. Ce to wannan bai taba zuwa gaba na ba. Wani iri ne yana ta fito da halce zalalau zalau, a zalau kamar irin na wahainiya, sai ya mai da halcin. Manzo Allah ya ce Aliyu, ya ce ya Rasulullah, kar ka damu, baitan bi baitin lamun ce mun.
Sayyidina Ali ya fito da harshen shi, Annabi ya girgija ya ce baitan bi baitin, in yayi baiti kamar da baiti Aliyu. Sayyidina Ali ya miƙe ya ce kai da Allah kana ta tsaye, kawo baiti. Ya bugi ƙirji, da me ka zo? To bari in yanke, ya ce lam tara qattu aini muslika, ni dai ban ga irin wannan halitta ba, wa mislika lam talidin nisa'u. Me zagi fa, Malam Karim, kaji zagi. Sai ya ce kai, ni dai a tsaye ban ga irinka ba, a zaune ban ga irinka ba, a faɗi ban ga irinka ba, hannayen babu irin naka, goshin babu irin naka, hancin babu irin naka, idanduna babu irin naka, muryar ya fi zuma zaƙi, kallonka ya fi aljanna daɗi wallahi. Ya ce wata mata ba ta haifuwan kamar wannan halittar ba, irin ka dai wata mata ba ta haifa ba. Sai abokan rakiyar na kai ka zo zagi kana yabo. Ya ce to ku zo, ni ban ga abin zagin ba, ku nuna mu. Ni ido na bai hango yadda zan yi in zagin ba. Goshin ne in bai da kyau ku faɗa in zagi goshin. Ai ana zagi ne lokacin da aka samu makama, to ni ban ga wata makama ba. Saboda haka ba zagin da kai karke dai kawai ashhadu an la ilaha illallah. Me yasa sa ne musulunta? Kyan annabi, kyan Annabi Muhammad. So idan kai ta lissafin irin waɗannan abubuwa, ƴan uwa, kana kallo ga manzo Allah ba za su kirgu ba, amma barin aji Annabi Muhammad. Saboda abin da Malam Abdulaziz ya yi ne dan talika wannan alaran namu, Allah ya kara masa albarka. Wakili kuma ya wakilci, ya zo da abubuwa da yawa. Farko ya girgiza mu da cewa lallai fa wannan duniyar za ta tashi, alkiyama zai zo. To a ciki sai kawo ne wanda ya faru da Sayyidina Ibrahimu Khalil. Nabi Ibrahimu, abin da ya faru da shi ya ja masa shiga kurkuku, kuma wani irin kurkuku wanda ba a taɓa irin shi ba a duniya sai lokacin da shi ya zo. Don kurkukun da aka tura shi ba ginanne ba ne, itace aka tara shekaru fiye da 100 ana tara itacen, aka haɗa wuta aka jefa shi a ciki, nashi kurkukun kenan. Me ya faru? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da aka yi koshi na maruzu, lokaci yana da awan duk duniya shi Allah ne, da awan shi Allah yake yi. Malam, ka yi wani magana, zan dawo ɗora. Kace an fasa wa Annabi kai, kuma gaskiya ne. An cire wa Annabi haƙori, kuma wallahi gaskiya ne. Yanzu wanda ya fasa wa Annabi kai ya yi jini, wannan mutum a cikin tsinannu ƙarami ne? Ban ji ba. Wanda ya kai wa Annabi duka har haƙorin Annabi ta karye, a cikin mutane akwai halitta, akwai tsinannu irin wannan? Akwai tsinanne irin wannan? Akwai wanda ya fi shi tsinewa. Akwai shi wanda ya ce iyayen Annabi ɗan wuta ne. Duk bai fi wanda ya fasa ma Annabi kai lalacewa ba. To duk wanda ke da awan cewa maulidi haramun ne, to yana da wancan aƙidan, yana da wancan aƙidan. Wallahi ku yi a hankali jama'a. Shi fa munafiki shegen abu ne, rabawa yake ya jeho maka wani magana don ya lalata Annabi a zuciyarka. A lokacin da ya ga kayi nisa wajen kusanci da soyayyar manzala, to sai ya riƙa sauko da kai, yana nema sai ya raba ka da shi. Ba mummunan munafiki irin mutumin da ya ce iyayen Annabi ba za su shiga aljanna ba. Wai kan me ma aljanna ne? Tana da wani daɗi ne da wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam? In ba Annabi, me aljanna? Me aljanna? Masu kallon Annabi Yusuf suka yanka hannu, mata suka ta yanka hannu saboda kyan Annabi Yusuf, suna kallon shi. Ko bai da kyan ne? Amma da ya zo na Fadima ta ce, ya Rasulullahi, wai matan da suka dinga yanka hannunsu saboda kyan Annabi Yusuf, wai shi kan ni wai wani iri? Dan ta kalli manzon Allah tsaf, ta ce a'a, to wai matan can da suka yanka hannu, wai me suka gani ne? Sai manzon Allah ya ɗaga hannun shi, sai ga Annabi Yusuf kaman fuskar TV. Aka maida tafin manzon Allah kaman fuskar TV. Yace, Aisha, kin ga Yusuf din? Ta zo ta kalla yadda kake kallon abu a TV, ta ce yanzu wannan shine? Sai tusan baki ta ce wallahi Da sun gana wa masoyin da daɗi ya kashe su. Kashe mu daɗi Muhammadu Rasulullah. Wallahi ɗan uwa, annabi daɗi ne, annabi nutsuwa ne, annabi kwanciyar hankali ne. Duk damuwarka in ka zo ana gaya ma manzala sai ka manta. Domin annabi shine mu, shine mu, mu annabin muke so, annabin muke so, annabin muke so. ‘Yan uwa, Annabi Ibrahim lokacin da aka aiko shi ya tadda Namaruzu yana da awan shi ne Allah, ko mutanen ƙasa suna ta bin Namaruzu a matsayin shi Allah ne. So da haka Namaruzu babban arne ne. Shi fa kafirci ta Fir'auna, shi ai ɗan ƙauye, iyaka Misira ne fa. Amma dai da yake ɗan iska ne, ya yi abubuwan da dole sai da duniyar ta gano shi. Tunda shi zabbihuna abna'akum wa yastayuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azimun. Amma Namaruzu shi fa riƙaƙƙe ne, shi duniya ya mallaka. Kai, Namaruzu fa, ‘yan uwa, ya kai ga sai da yi aljannar duniya, ya shirya aljanna yadda duk labarin aljanna take a littafi haka ya tsara ta. Ya kuma aika ƙasashen duniya, duk inda aka tadda wata yarinya kyakkyawa, ya ce a kamo ta a kawo mishi domin kayan shi ne. Ya haɗa aljanna, ya zuba 'yan mata, ga ruwa na gudu, ga abinci, ga bishiyoyi, ya nalo alƙa'idu wal ƙa'imu wal murtaji'u. Haka ya aljannar lafiyayya, ya gyara, waziransa suka shirya komai, aka duba aljanna ta yi, aka zo aka ce ranka yadda aljanna ta yi. Wai don ku gane babba ne, duk duniya bai rage ko ɗani ɗaya ba, ƙarƙashin mulkinsa suke. Aka gama shirya aljanna, Allah ya maganin shi, ran da ya tashi zai je ya tare, ran nan aka kashe shi. Kuma wallahi aljannan nan ƙila wani lokaci, ina tabbatar muku, ƙila wani lokaci aljannan a nan Wurana za ta shekara. Wallahi tana yawo a duniya, yau ta shekara gari kaza, gobe ta koma guri kaza, jibi ta koma. Wani sabon manzon Allah shi ya shiga ciki, ai ya je neman raƙumin shi, ya je neman raƙumi, sai ya ga birni, ya ce a ya leƙa ya ga wani irin ƙyaure, duk inda aka siffata ƙyauren aljanna sai ya ga haka ne, ce kai, wai na mutu ne na tashi koya aka yi? Ya duba ya waiga ya ce ko ba mutuwa na yi ba. Da ya duba ya leƙa, ka san sabon manzon Allah, sai ya zara takwabi kawai sai ya faɗa gidan. Ya ga bishiyoyi duk yadda aka faɗi aljanna, ya ga komai, ba fa abin da ba na aljanna ba. Ya gama dubawa, a'a, yana zaune sai ya tsinki ɗan itace ya ci, sai ya kinshiɗa ya ga ya mi diddai. A'a, ya zo ya ga 'yan mata, yara 'yan mata an gyara su, ya ce kai, waɗannan fa hurun makasuratin fil khiyam. Ya duba wata ya ce kai, wa hadha lan yadmi sunna insun qabluhum wala jan. Ya duba ya ce kai, wannan aljanna. Yayi yawo, yayi yawo, sannan ya nemi ƙofar fita, da ƙyar ne ya samu hanya ya fito. Da ya fito, yana fitowa ƙyallen ƙofar sai ya rufe. Ya ce kai. Da ya dawo gida sai ya je ya samu ni ɗaya daga cikin baƙiya na sabon manzon Allah, ya ce ni fa na shiga wani guri, wai akwai aljanna ne a duniya? Kunji kunji. Sai ya ce eh lallai. Aka je wajen malamin, sai ya ce lallai aljanna tana nan, wanda ɗaya daga cikin kafirai ya gina kuma bai shiga ba, Allah ko bai lalata ta ba, tana nan tana yawo a garuruwa. Amma dama an ce ɗaya daga cikin sabon manzon Allah zai shiga lokacin da ya je neman raƙumin shi, amma mutumin gajere ne mai jajayen ido, yana da jar takobi, yana da fararen takalma, yana da ƙaton kai, yana da siffa kaza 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 kaza. Lalle in ya je zai ga zai shiga. To sai aka duba aka kalle, sai aka ce wallahi shi kai aljanna fa ka shiga. Ita aljanna ne. Sai yadda sandan da abin da ya sake wurowa da gudu, da ya zo bai ganta ba, ta wuce wani gurin. Kaga tun a duniya ba Fulatani ya shiga aljanna. To ina tsammanin wannan to ai ko ina mu komai komai ma a jikinmu akwai.
Annabi Muhammad. So da Allah ka raba mu da ƙazafi. Kun san muna da wani haɗari da yawa, mutane in suka ji labari sai su shiga ɗaiɗaitawa. Kai baka bincika ba, baka tabbatar da ingancin labari ba, sai ka ɗaiɗaita. Musamman kun ga wayan nan akwai haɗari, da ka ga abu a waya kai liking ka tura, baka tabbatar ba. Da Allah malam, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum mene. To wannan mata ta zo tana wata mata ta rasu da wata mata ta ai shi ma ya mika wuya kafin da wani mahaifi na taba gaya muku shi a nan, shi ya je ya ɗana tarko wawa, ya je kama bacci, ashe tarkon ya kama barewa. Ita kuma barewa ta ji motsin wucewan Annabi Muhammad, tana wa Muhammada maza ya ji kira, sai ya karkato ya ce, kai menene? Kamar muryar mutum kamar na daba. Sai ya zo ya ga barewa ne, me ya faru da ke? Annabi Muhammad ta ce, ya Rasulullah, ka haƙuri ka kwance ni, wannan mutumin ya kama ni. Me za ki je? Ta ce, li hashfani al-maulidai, ina da ƴaƴaye guda biyu, farkon daren nan da haife su. To na fito ne dan samu abinci in ci, nono ya karu, in je in ba yara na. Sai na fada tarkon mutumin nan, shi kuma tsokon naka yana nuna horbin hor, ina san ma rubutu sa yana faɗa yana ta bacci. Manzo Allah ya ce, Allah sarki ba Allah ce, to me kike so a miki? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi rahama. Mai ta ce, ya Rasulullah, ka kwance ni in je in ba yara na nono, tun da ƙanana ne, sai in ja su in kai su wani kurmi yana nan kusa, Allah zai raya mun su, sai in dawo tun da na zama rabon shi, ya je ya yanka ni. Sai manzo Allah ya ce to babu damuwa, sai ya kwance ta. Annabi ya jira giwanka dai ana ha ha yana ta bacci. Annabi ya kwance barewa ta tafi. Da ta tafi ta je ta ba yaranta nono, ta ɗan daɗe dai suka koshi, ta kai su, sai ta dawo. Tana dawowa ta ce, ya Rasulullah, ɗaure ni, yi tafiyarka, na riga na zama rabon shi. Sai manzo Allah ya ce ba zan tafi ba. Sai aka tashi maharbi. Da ya tashi ya ga manzo Allah sai ya firgita. Ka san Annabi Muhammad. Ya ce mutum ne ko aje? Ya ce mutum ne, sunana Muhammadu bin Abdullah. Sai maharbi ya sa gwiwa ƙasa, ashe su ma dai ya ne. Sai ya ce, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, uwana da ubana na ba fansa gare ka. Ai ni nan na zo ne nan samu dabban daji, in na kama in je in sayar in ziyarce ka a gari. Gashi Allah ya kawo mun kai. To ce to ai ka kama. Eh wai ga ce a ya Rasulullah haka. Ya ce kaji kaji yadda muka yi da ita. Ce to kuma ya Rasulullahi, ka zo guri kuma a samu azaba. Sai ya kwance ta. Sai ta tattara ya zai batul ashaba ashe an fil ma'atar al-khuzama baina ashjaril la'a kaza kaza, ta yaban manzon Allah. Kaga ramar manzon Allah ya zo gare ta. Maharbi ya ce, annabi ya ce, yadda ka kwance ta na kwance ka gaban wuta, ma'ana na baka aljanna. Annabi Muhammad shi su ma dai ya ne Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine kaifiya da rama irin na manzon Imam Malik. Nan nake ko?
Eh, nan ne malam.
Imam Malik sai aka je aka wannan mata ta rasu, sai wannan mata ta zo tana wanke ta. Ashe ita matan, matan gari suna ta mata zargin tana zina, kuma wallahi ba ta yi. Kasan kawai haka sai ga an gallabi wata mace, bata ci ba bata sha ba, a hana ta sukuni. Shi ma mijin in ka samu titibirin sakarai, shi ma ya bi na mutane, mutane su bata wuya, mijin ya bata wuya, kowa ya tsane ta, ko ba ta yi komai ba ba. Wannan matan aka dinga zargin tana zina, wallahi yan washe ba ta yi. Shi ne da ta rasu, mai mata wanka ta zo tana wanka tana wanka, da ta ɗauko hannunta daidai farjin matar, sai ta buga ta ce an sha gogayya da maza. Sai hannu ya makale gam a jikin farjin gawa. Abu fa ya gagara. Shine aka je, tun ana ma abu da ya koyi, aka je wajen babban malamin unguwa. Kaji kaji, eh eh, to fatawa na shine a je a reɗe jikin farjin, a bari a hannun, in ya riɓe sai ta ci gaba da amfani a hannun. Aka ce to malam, ina ka gani? Ka san addinin nan ba wanda zai zo ya gaya maka abu ka tambaye shi. Imam Malik ya ce duk wanda ya ce mana Allah ya ce, sai mun tambaye shi, illa sahibu hazal kabari.
In ba mai wannan kabarin ba, ko kai waye ka ce Allah ya ce, sai mun ce a ina Allah ya ce. Kar malami ya zo, duk abin da malami zai gaya maka in ba gane ba tambaye shi. Duk malamin da ya ga ya ƙi tambaya ko daga tambayan ya nemi ya firgice ai faɗa, munafiki dama ƙarya yake faɗa.
Haka suke.
Kayan Allah ba a ɓoye ba. Wa'azi ba shaci faɗi ba ne. Wa'azi duk wanda zai iya shirya, man kazzaba alayhi muta'ammidan falyatabawwa maqadu minan nar. Annabi ya ce duk wanda ya mana ƙarya da gangan zai je wuta. So da haka Imam Malik yana zaune gida, sai malamin nan da aka tambaye ya ce to gaskiya ban da wani abin da na dogara da shi. Sai da aka tafi wajen malamai ɗaya guda 300, kowa ya kasa. Sai wani cikin malaman, dattijan malami, ya ce akwai wani yaro yana nan a gidan Anas, ana ce mar Malik, wannan yaron yana da baiwa, mu je mu tambaye shi. Kaga saɓanin malaman da na yanzu. Yanzu idan yaro ya fara tasowa da karatu, sai a fara ce shi dan gidan waye, yaushe ma yayi karatun, shekarun shi nawa ne, ai ƙarya yake faɗa. Saboda ba sa son su tsofaffin malamai su ga yaro ya taso, an dinga cin uban shi kenan, in bai haƙuri ba ma ya haukace dan bantan uba. Sai ya yi haƙuri. In kan suka fara wannan cankula cankula, ƙyale su, kwanta a kansu har su ɓare ka miƙe. Saboda haka ana ta bugawa, sai jama'a suka yadda aka tashi sai gidan Anas. Ana zuwa, Anas ya fito. Ina Maliku? Kar mu kuma lawo, ga sarkin gari, ga manyan malamai, mene kuma yaro yi? Ce a fatawa muka zo wajen shi. Fatawa? A to ni so ake a kashe mun shi. Ka san mutane ba sa ganewa, in ka daga ɗanka da wuri kana ai ɗana ya komai, ai hadaran ma ne. Wallahi kwana biyu za ga ya fara haka da kafa yayi ko buge shi za su yi, wallahi jefe shi za su yi. Ka ɓoye ɗan ɗanka da ɗan abin da ya sani, kar ka wani ɗaga shi kana wani a san ɗanka, a san shi ne wani, wallahi na kai mar ido ya tafi kenan. Odaka ya ce to bari in kira shi. Da ya shiga gida kawai ya rungumi ɗan shi, sai ya baza daji da gudu, yana mugudu. Aka ce ai ga can ya ɗauki ɗan ya gudu. Sarki ya sa aka kamo shi. Ka san da sarkin gari shine sarki, shine liman, shine alkali a alal kula. Yanzu wakiltawa ne, duk liman wakilin sarki ne, alkali wakilin sarki ne. So da haka da aka kamo shi, sarki ya ce Anas, amma Anas bulala, baban Imam Malik ne. Sai da aka yi mishi bulala, aka zaunar da shi, aka ce kai Maliku, kaji kaji. Ya ce to ai ni ban san komai ba. Aka ce a haka dai. Sai ɗaya daga cikin malaman, kasan sufai, sai ya ce mafarkin da kai jiya mai ka gani? Ya ce sai aka raba ko jiya ina kwance bacci, sai na ga hannun wata mata ya makale a farjin wata. To me kai tunanin ai mata? Ya ce aje ai mata bulala, a riƙa bulala ana kirgawa hannun zai fita. Yaro ya koma ya ci gaba da wasan shi. Sai ana tsula bulala, ana tsula mata, ita mai wankan ana tsulawa, da ya kai bulala 100 kawai sai hannun ya fita. Sai aka koma aka ce to an yi bulala 100 hannu, ya ce kazafi ta yi mata. Sai aka tambaye ta, ce wallahi mu muna ce tana zina ne, shine muke ta mata wannan abun nan din, shine ni kuma da na zo sai na buga na ce an sha gogayya da maza, sai hannu ya makale. Saboda haka duk mai ma wani sharri, duk mai ma wani sharri, wallahi ke ma hannun ke sai ya makale. Wallahi kai ma sai hannunka ya makale. Wallahi ran da kai ka wayi gari kullum za ka yi ma wani sharri, wallahi sai ka je ka makale. A wayi gari ka je ka makale a wani guri ka kasa fituwa, kuma gashi ba su Imam Malik balle a ƙwace ka. Saboda haka sai aka ce to duk wanda ya kazafi a yi masa bulala 100. Wannan duniya sai ta san Imam Malik dalilin wannan fatawa. Yan uwa, mu nemi ilimi. Wallahi ilimi shine jari. Kar mutum, musamman zakirai, sha'irai, ku nemi ilimi. Kar kai ta zikiri ba ilimi, kar ka zama sha'iri ba ilimi. Sha'irin bila ilmin ja'irun. Ai sha'iri ba ilimi ja'iri ne. So da haka dole ne ka nemi ilimi. Zama yanzu abubuwan nan ba sun lalace mana. Duk wanda kake gani yanzu da ilimin nan, na rantse muku da Allah, dukkan mu nan tsautsayi yake sa wai ake danganta mu da malinta. Ba malamai ne, inda malamai banza ma ya fi mu. Ba ma yake magana, ana maganar malami ba, ana maganar wanda zai ɗau Alkur'ani ya kalla ya ce ga abin da Allah ya ce kuma ya tabbata hakan ne. Ana maganar wanda zai kalli maganar manzon Allah ya ce haka ne. Ana maganar irin su Sahib, ya fito ya tada ana caca gindin bishiya, ya kalli bishiya Ya ce su tayi, suka ƙi. Ya ce ke kuma da yake tsinanniya ne kika bar inuwanki ana sha, bai tashi ba ta bushe. Ko tashi bai yi ba ta bushe. Kai ko curin taɓo kaɗi ne ma, wallahi ba zai bushe ba. Nan da kwa wanda kai ma ɗin ga kanan ne. Hasada ta cika cikunan. Wallahi don Allah, musamman samari, ku nemi ilimi. Duniyar nan kwana 2 ku za a baro kayan ku. Duk wanda kuke gani da shekaru yana shirye-shiryen ya bar muku ne filin. Idan aka ce za a zauna kuma jahilai ne za su zama sun zama wakilan annabi a duniya, ai an shiga uku. Yanzu in ba jahilci ba, ya za a yi a ce an yi taro don girmama Annabi Muhammad, ka zo ka ce wai kai wannan taron haramun ne? Ai wannan taron haramun ne. Mutum duk abin da zai a duniyan nan, akwai abin da ya kai mana irin waɗannan ayyukan ne? Me za ka, ina ruwan Allah da sallanka? Ka bari mana. Allah zai amfani da sallanka ne ko azumi ko zakka? La tanfa'u da'atu man ada wa la tarubuhu ma'asiyatu man asa. So da haka don Allah a nemi ilimi, a nemi ilimi, a nemi ilimi. Ilimi muhimmin abu ne. Kai, ilimi fa dole ne ba, dole ne. Ba yadda za ka yi ka bauta wa Allah da jahilci kuma Allah ya karɓa. Komai iya sa hulanka, komai iya sa riganka. Domin inna Allah la yanzuru ila ajsadikum wala ila ajmalikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Yana kallon abin da ke zukatanku ne. To ina jin akwai tambayoyi. Kai ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai ne kamun baki Annabi Muhammadu. Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Jama'a, mu ce alhamdulillah. Mu gode wa Allah. Godiyar da muke, Allah ka yi mu yan adam, ka yi jakuna ba ka yi mu cikinsu ba, ka yi raƙuma ba ka yi mu cikinsu ba, ka yi aladu ba ka yi mu cikinsu ba, ka yi kwaɗi ba ka yi mu cikinsu ba, ka yi kifaye ba ka yi mu cikinsu ba, sai ka yi mu cikin 'yan adam, halittar da babu karramsu. Wala qad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahri wa faddalnahum ala kaseeran mimman khalaqna tafdila. Tunda Allah ya yi mu 'yan adam, ai mun gode. A 'yan adam ɗin kuma sai Allah ya yi mu musulmi. Yanzu ɗan adam ba musulmi ba, ai yana da sauran aiki a gaban shi. Ɗan adam ba musulmi ba, wallahi dabba ta fi shi. Ɗan adam, kana ɗan adam ka zama ba musulmi ba, ba za ka musulunta ba, ka miƙa wa Allah Tabaraka wa ta'ala wuyanka. Annabawan nan kaf ba annabin da ba musulmi ba ne. Wa nahnu lahu muslimun. So da haka duk annabawan nan musulmai ne. Musulmin ma ba a yi ka musulmin zamanin Annabi Adamu ko Nuhu ko Hudu ko Salihu ba ko sauran annabawa ba. Da ka zo zamanin ko da Annabi Ibrahim ne, da baka da tsada, sai ka kwana kana nafila baka lada ɗaya in ta karɓu. Ka karanta littafi guda da Allah ya saukar, lada ɗaya. Amma sai aka yi ka lokaci mai tsada. Al'ummar manzala, in fa kawai ɗan uwanka ya fito, kai ka fito, ya fito, salamu alaikum wa alaikum salam, kuka yanu, kafin ku raba hannu sai a ce an gafarta mu. Wancan sanda mutuwa, ina kwana, lafiya lau, kafin su gama gaisuwan sai a ce an gafarta miki, an gafarta mata. Ba addi ba al'umma irin wannan al'umman, daban suke. Ba Annabi Musa fa in ya ga abu a Lawil Mahfuz sai ya ce wannan fa, sai ya ce a zaka li ummatu Muhammad, wannan fa a zaka li ummatu Muhammad. Ya ga abubuwa da yawa ya ce komai, ya ce to Ubangiji, ni ka cire ni cikin annabawa mana, ni ma ka mai da ni cikin wancan al'umma. Allah ya ce a'a, kai annabi ne zaɓaɓɓen mursali. Ya ce hakan dai a mai da ni can. Jiba na kake yi, na san mahaifi ba abin ne bayan na yabe ka Annabi Muhammadu. So da haka kun ga izan da ilimi to shine ɗan adam zai zama ya fahimci shi ɗan adam mai albarka ne. Aka yi mu al'ummar manzon Allah, mu yi aiki ɗaya a bamu lada nawa? Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsala. Aiki kaɗan, mu ba an yi mu ne kawai yancin bati. Me bati ne? In an ce bati, me abu mai sauƙi. To mu gaskiya mutane ne da aka yi mu dan sauƙi. Mu ba a yi mu dan wahala ba, an yi mu ne mu yi abu kaɗan mu je aljanna. Wallahi mutum na taɓa ka, kayi maka kacewa na yafe, sai Allah ya ce kai ma na yafe maka. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamakum man fis sama.
Wannan shine tsarin. To yan uwa, ina jin akwai tambayoyi, ya kamata in tsaya in amshi tambayoyi inda kila wani ko babu tambayoyi.
Takarda dai bata zo ba.
To shikenan. To tunda ba tambayoyi, bari in ƙara yan kalamomi kaɗan, don na saba dama amsa tambayoyi ne. To tunda babu waɗansu tambayoyi, bari in ɗan ƙara kalamomi kaɗan, a yi haƙuri. Annabi Muhammadu, wallahi yan uwa, Allah ya mana arziki. Eh? To don wannan gaban da na zo zan tafi ne, a ba shi kawai faɗa.
Misali, an yi rasuwa ne.
Eh, rasuwa.
Mutum ya mutu.
Allah ka samu cika da imani.
Sai a ɗauki gawan. Ya kama raka shi kuma ana zikiri. Wannan ya halatta addini ne ko bai?
To dan Allah, me illan wannan? Menene illan wannan? Saboda mutum ne zai tafi lahira, sai aka riƙa zikiri, kuma shi mamaci fa yana ji. Iza mata Ibnu adama in kada amluhu illa min salasi. In mutum ya mutu, duk ayyukansa an yanke sai abu uku: sadaqatin jariya, sadaka mai gudanar da lada da yayi, ilmun yin tafa bihi, ilimin da ya amfani da shi. Kaga wannan an faɗa maka abin da yake da rai. To in ka mutu kuma, abin da zai maka amfani na biyu, waladin salihun ya da'u lahu, wani ɗa na kirki da zai maka addu'a. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirati. Koma Riyadus Salihina, akwai babi musamman a Riyadus Salihina, babin addu'a, babin addu'a, babin sunan babin, babin du'a ba'adal faragi min dafani, babin yin addu'a bayan an gama birnewa. Manzon Allah ya ce duk abin da za ka ce aiwa gawa, gawan tana ji. So da haka idan kana la ilaha illallah, ana rakawa, ana zikiri, ana raka, wannan ƙarfafa gwiwa ne. Kuma shi gawan wannan zikirin zai ƙara tunatar da shi, tun da dama ya saba da zikirin. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirati. So da haka babu wani illa. Yanzu da an raka gawan kuma da ganga ne fa, ko a riƙa "Malam Audu babban ƙato ya mutu, Malam Audu babban ƙato ya mutu." Saboda Allah, waye zai ji daɗi? To amma sai ana kiran sunan Allah aka raga gawa. Wallahi yan uwa, abin da bai zama wani abu ba, ku daina mai da shi damuwa. Me ya damuwa akan wannan? Su fa makiya kullum suna ƙaƙa. Baka san ashe ba ku kiyaye albaguna lilbura a'ul aiba ba, almasha'una bin namima shirarun nas. Su kakalo yaya za a yi? Yanzu da ce mana ake ai mu abin da ya sa ba ma san maulidi, suna haɗa maza da mata, ko shi yasa ba za mu yi maulidi ba. To yanzu matan na waje ɗaya, mu muna waje ɗaya, zo mana akar makallahu. Ai abin da ba ma so, ya za a riƙa zikiri ana dukan ƙirji, ana ra kirjinka muka buga? Ina ce kirjinmu muka buga, ka rabu da mu mana. To da Allah, idan ka ce ba za ka yi zikiri ba dan ana rawa ko ana buga ƙirji, to ai wazifa, lokacin da ake wazifa a masallaci ake yin wazifan, kuma ba a rawan, zai yarda da shi? Sai ya biyo ka masallacin. To ai na masallaci kuma ana sa kyalle, kakale kakale dai iri iri, saboda sai an hana. Wa mana zalamu mimman mana a masajidan la an yi zukar fiya ismuhu wasu fi karabiya. So da ka duk waɗannan abubuwan, wallahi duk Allah, abin da ba illa ba, da Allah ku daina mai da hankali akan abin da ba matsala ba, ku mai da shi matsala. In ba maƙiyin la ilaha illallah ba, yaya za a raka gawa da la ilaha illallah ka ce kar a raka shi da la ilaha illallah? To da me za a raka shi da shi wannan? Kaga kuma sannan bayan annabi ya hana kukan, Allah ya maka albarka, ko sai mu ta hu ko ba la ilaha illallah ba dai dole ai wani abu. Lala mu riƙa lura da makiya Allah, makiya ɗarikar Tijaniya suna da abubuwa iri-iri. Duk abin da za ka yi sai an busa lasfika an ce haramun ne. Yanzu za inna alhamdulillah Mu a sharare ne, shararin ko min shururi, yanzu za ka ji shururu. Saboda haka ya taso kuma ba shururu, ba yadda za a yi don kawai an raka gawa da la ilaha illallah kuma ya zama abun magana. Dan Allah, wai me damuwa ne? Don Allah ku daina mai da abin da ba damuwa ba ya zama damuwa. A daina mai da abin da yake ba damuwa ba, saboda Allah, ko kai yanzu ka mutu aka raka ka ana la ilaha illallah, ba za ka ji daɗi ba? Ai za ka ji daɗi. Yanzu dan Allah, maharbi ya mutu a raka shi ana diririn diririn, ana banko wuta, kaga abin da ya da. Ko saboda haka wallahi wannan abun ba ma to ma meye ma na neman aya ko hadisi akan an raka mutum da la ilaha illallah kawai ya zama kuma abun magana? Don Allah mu riƙa kiyayewa, Allah ya sauke. Na'am. Na'am. Eh. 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 Sai na'am. Na'am. To, mata da suka ce za su taru su yi maulidi a gida, wata mata ta zo ta jagorance su su gudanar da wannan zama na maulidi. To, abin yana da abubuwa da yawa, malam. Na farko dai su suna da rauni.
Bayan da mace ta jagoranci mata a cikin gida su yi, ita kuma mace ta ɗauki nauyin maza su zo ƙofar gida su yi.
Ai zan kai kanshi ne. Shi kanshi na gidan ma ai magana a kai. An gane ko? Dole ita mace kullum in za ta yi abu ya zama da natsuwa. Lokacin da aka jagorance su a cikin gida suna maulidin nan, muryarsu ya zama ƙasa. Kar su ta hargowa suna kururuwa ana ji a waje. Har a riƙa me ake a gidan na, ai maulidi ne. Don Allah muryarsu ya zama ƙasa, wala taqda'na bil qawli fa yatma'a allazina fi qulubihim marad. So da haka muryarsu ya zama da sauƙi, su yi abin cikin natsuwa da girmamawa da kuma lura da cewa ga yanayinsu yadda yake, su suna da girma. In suka gama sai suka ce to kuma bari mu ba da dukiya, maza kuma su zo su yi a ƙofar gida su ma isu isu. To kila mijin maharbi ne, kaga ba zai iya ba da kuɗi. Wannan abin da suka yi sun yi abin yau kuma ya yi daidai, tunda ai ba su ne za su fito ƙofar gidan ba su. Eh, ban gane ba. Kamar in ana yi da daddare su keɓe waje ɗaya su ji, ko ba a shiga tsakiyarsu a yi ba, wannan babu illa. Suna waje ɗaya a karanta musu, wannan babu illa. Ɗaya daga cikin matan manzo Allah ta ce, ya Rasulullah, zahabar rijalu bi hadisika, maza sun kwashe komai, komai maza, komai ka maza. Ya Rasulullah, ka sanya mana wata rana mana mu zo kai mana wazi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya musu rana na kaza da kaza, suka zo suka taru. Tambayan da ya fara musu, a cikin ku akwai wanda ɗanta take da 'ya'ya guda uku wanda ba su balaga ba suka mutu? Wata mata ta miƙe ta ce, ya Rasulullahi, ina da 'ya'ya uku sun mutu ba su balaga ba. Ya ce, je ki sha kwaramin ki, 'yar aljanna ne ke. Wata ta ce ina da biyu, ya ce 'yar aljanna ne ke. Wata ta ce nawa guda ɗaya ne. Annabi ya ce, wa ya gaya miki ɗa ɗaya ba zai kai uwarsa aljanna ba a gurin zaman? Wannan babu laifi ba. Eh, bai da illa. Amma matsalar duk abin da za su yi, su yi suna gane cewa su mata ne, su al'aura ne. Su riƙa natsuwa, su riƙa mai da hankali suna natsuwa. Yanzu in kun lura, ni kusan kowane maulidi na ce alara ta yi girgiza, kuma na ji daɗi da ta girgiza zuciyar maƙiya, kuma ta girgiza matsiyata. Duk da ƙarya ne ake yi, duk wannan matan da kake gani suna rawa a TikTok da sauransu, tsara su aka yi aka turo don a ɓata mu. Ba wai wani layinmu ne ba ko wasu abubuwa ba muna cewa ba mu da duk abin da ya yawa, dole sai ka samu illolin da ake buƙatar gyara. Dole. Yanzu dan Allah, wanda suka fara ce Boko Haramun ne suke kashe mutane, daga wace ƙungiya suke?
Izala.
Allah ya maka albarka. Ka san mutane akwai munafunci, sai su kasa faɗa. To yanzu dan Allah, saboda yan Boko Haram suna cikin Izala, sai ka ce duk ɗan Izala ɗan Boko Haram ne? Ai ba za ka yi musu jam'i ba.
Akwai wanda bai da wannan tunanin kuma bai yadda ba. Akwai wanda suka yadda, akwai ma wanda ya ce ai shugaban Boko Haram din almajirinmu ne. Kaga wannan ya yi declaring din kansa cewa yana da wannan aƙidar. To kowane abu yana da illan da ake buƙatan a gyara. Mu mun sani a cikin tafiyar mu akwai gyare-gyare, musamman ma Allah ya haɗa mu da waɗansu tsinannu, wasu 'yan haƙiƙa, wanda su wai barakallahu fi, wai su a gurinsu komai halal ne. Wanda ya ce komai halal ne, ai ya rushe Ƙur'ani, ya rushe addini. Su a gurinsu duk mace matarsu ce. Allah ya gara mun su dan kila matan gidan shi ya ishe shi, amma shi wannan na wasu garin ma yake bi. Yar Shehu Ibrahim, in kun saurare ta a TikTok, an jefa tana ce mu babanmu bai ce kowa ya zama mazinaci ba. Sai da Fatiya, ina ga ta yi wannan magana. In ka lura ina gefanta, ina kusa da ita lokacin. In ka lura ka kalli bidiyo ɗin, ni na jawo aka yi magana, so da ina da fushi akan irin waɗannan abubuwa. To sai ka ce kuma duk ɗan ɗariƙa ɗan hakika ne? To ba kowane abu ne idan ya taso in ka ji mai faɗa hakan, a nema ne, ana neman hanyar sai an bata mu ne da ƙarfi. In ka ce duk ɗan ɗariƙa ai ɗan hakika ne, sai mu ce duk ɗan izala ɗan Boko Haram ne. Baitan bi baitin. So da haka don Allah mu riƙa natsuwa. Shi yasa nake ce ai karatu. Duk waɗannan abubuwan inda ilimi ba za su wahal da mu ba. Inda ilimi ba za su wahal da mu ba. Da duk abin da za ka yi, ai babu abin malaman fikihu kawai in ka bi su ka zauna lafiya. Sun kawo komai na ibada. In ka je ka shiga sira, za ka tadda malaman sira sun wanke ka. Yanzu da Allah, mai Siyar A'lamin Nubala, Shamsuddin Zahabi, ai kaga dan izala ne. Amma na rantse muku da Allah, in ka je ka dubi sifili na biyu na Siyar A'lamin Nubala, dole kai maulidi. Amma wani ba kauye, wani kadagirin ba kauye mai fuska duk tabo, ya ba kada mishi wallahi. Ka zo kana wai wani wai annabi bai ba. To wanda suka fi ka ilimi a aqidan ka su suna yi. Allah ya kiyaye mu. Annabi Muhammadu, Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗiba haske cikin haskensa, ya ce ya zamo Annabi Muhammad. Wannan hasken ya zamo wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ko ka so ko kar ka so, ko ki so ko kar ki so, ko ka yarda ko kar ka yarda, gara ma ka yarda, gara ki yarda, annabi hasken Allah ne. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Wannan haske na Annabi Muhammadu ya tafi zuwa ga Sayyidina Abdullahi. Menene? A ba zai je ba. Zauna malam, kar ka je ko ina, maulidi muke. Wannan haske mai a baya zuwa. Saboda haka wannan haske mai albarka da Allah ya halitta, da shi aka halicci sammai, da shi aka halicci kasai, hasken manzo Allah da shi aka yi komai, ba abin da ba da shi aka yi ba. Shi ne fada ya ce takalmin annabi ya fi kowa. Kun yarda ko ba ku yarda ba? Wanda bai dala, to ga takalmin annabin gashi. Bari mu aje kowa, bari mu bi takalmin mu ga a ina ya tsaya, kowa kuma ina ya tsaya. Ko takalmin annabi ya fi kowa, ya fi komai, bai fi ba ko ya fi, ya fi ba abin da bai fi ba. Wannan takalmin, kai maharbin nan ka kiyaye ne. To tashi ka biye ta nasu, tashi ka tafi. Saboda haka wannan takalmin daga Makka aka ɗauko shi, yana kafan Annabi Muhammadu. Ya zo Kudus, ya yi sallah raka'o'i guda biyu. Je ka, je ka, je ka, je ka, je ka, je kai, sauri, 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 mu muna nan. Saboda haka takalmin nan ya je Kudus, takalmin nan ya taka sama ta ɗaya, takalmin ya taka sama ta biyu, takalmin ya je ta biyar, ya je ta bakwai, takalmin ya je al'arshi, takalmin ya taka kursi, takalmin ya shiga aljanna, ya fito da takalmin. A gaya mun, Annabi Adam ya taka sama ta ɗaya? Sauran annabawa ya je taka sama ta bakwai? Waye je al'arshi? Waye je kursiyu? To takalmin ya wuce duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala halitta.
Wannan takalmin ya je gurin da Annabi ya zauna, ga Allah ga takalmin. Fa kana qaba qausaini aw adna fa auhe ila abdihi ma auhe ma zagal basaru. To kaji inda takalmin ya kai, to kuma waye kai gurin? To ashe takalmin ya fi kowa. Wannan haske na Maulana Rasulullah ya je zuwa ga Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Annabi Adamu ya hasken ya tafi zuwa ga Abdullahi, mahaifin Annabi Muhammad, mahaifin da ya fi mahaifin kowa. Ya je zuwa ga Amina, uwar da tafi uwar kowa. Amina ta ɗau cikin manzo Allah a Rajab, Rabiul Awwal shine wata na tara. Amina tana zaune, wani mala'ika ya zo da ruwa a kofi ya bata, tana sha, aka haifi Annabi Muhammad. Kowa ya miƙe tsaye da Muhammadu Rasulullah. Kowa ya miƙe tsaye don girmama Annabi Muhammad. Marhaba bika ya sayyidina Muhammadu. Assalamu alayka ya Rasulallah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Assalamu alayka ya Rahmatallah. Assalamu alayka ya Safwatallah. Assalamu alayka ya Khiratallah. Almadad, almadad ya Rasulallah. الشفاعة، الشفاعة يا رسول الله. محمد رسول الله، Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah. Ubangiji, ga mun tare a wannan gari na Wura da daidai wannan lokaci a cikin wannan dare don girmama wanda ka fi so, shine Annabi Muhammad. Ubangiji, bayinka sun bar garuruwansu, sun bar gidajensu, sun taru a nan, maza da mata. Muna neman Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yarda da mu. Allah, duk wanda suke da waɗansu buƙatu wanda suka kawo mana suna neman addu'a, Allah ka biya buƙatunsu. Allah, duk wanda suka jingina buƙatunsu da namu, Allah ka biya. Allah, duk wanda yake wannan gurin, Allah ka gafarta masa. Wanda duk suka ba da wani abu don a tuna da mahaifansu, Allah ya ji kansu. Ɗazu Alhaji ya zo ya ta ba da kuɗi don manzon Allah, Allah ka biya buƙatunsa. Shi dama bai da wani hidima sai ta manzon Allah. Daga wannan maulidi sai ya koma wannan, daga annabi sai annabi sai annabi sai annabi sai annabi. Saboda haka Allah ya masa albarka, Allah ya tsare mutuncinsa, alfarman khairul bariya Maulana Rasulullahi. Samarin da suka shirya wannan maulidi, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka yi musu albarka, Allah ka mai da su fityatun amanu bi rabbihim, Allah ka yi musu albarka. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Da girma sarki, Allah ya tsare mana kai, Allah ya tsare mana wannan masarauta, Allah ya tsare mana wannan gari, alfarmar Annabi Muhammadu. Duk wanda yake da wata damuwa, Allah ka sani, ka shiga ciki. Allah ka ɗauke mana talauci da dukkan damuwoyi. Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka shirya tsakanin mataye da mazajensu. Duk matar da ba ta bin mijinta, Allah ya tausasa zuciyarta. Duk namijin da ke zaluntar matarsa, Allah ya tausasa zuciyarsa. Allah ya wa zuriyar mu albarka. Waɗanda duk ake bin su basussuka, Allah ka biya. Allah ka ba mu hanyar da za mu biya. Allah kar ka kashe mu da basussuka, alfarmar Muhammadu Rasulullah. Yan uwa, kowa ya tuna da wani abu ya roki Allah, shi da Allah kawai, kowa ya gaya wa Allah bukatarsa. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin shehu.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم أعنا ولا تعن علينا. اللهم أعنا ولا تعن علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. برحمة اللهم صل على سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي
إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Jama'a, kowa ya zauna.